Zamfara duk muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Ba su ankara ba, a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗoki, muna biɗar jincira al'umma a damuwa. A Zamfara.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na musamman na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Aliyu, inda za mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da mai ba gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Faruku Ahmad Shatima Rijiya.
To, alhamdulillahi, a kayi tambaya. Ita majalisa ana three arm of government ake cewa. Akwai government, shine gwamna, akwai judiciary, su ne alkalai, akwai state assembly, su ne marahun tahiyar gwamnati tun daga jiha har zuwa national. Wannan matsalar majalisa ba ruwan gwamnatin jiha cikin wannan matsala. Matsalar su ce can ta cikin gida ta majalisa. Ita gwamnatin matsalar ta kuma daban. Ka ce gwamnati ta yi ƙara su, sun dai yi ƙarar su, suka fara ƙara, suka yi ƙarar speaker. Shi kuma speaker dole ya yi defending kanshi, dan ba gwamnati suke ƙara ba. In ka ce sun yi ƙarar gwamnati, kawai faɗa ne tsakanin gwamnati da majalisa. Faɗa ne na cikin gida nasu, na cikin gida su 'yan majalisar jiha. To kaga in ka ce gwamnati ta yi ƙara, to ta taso daga majalisa ta yi interfering cikin wani gidan wasu. Ba haka ba ne. Gwamna bai da hannu cikin lalurar su ciki. Speaker su suka yi dakatar da waɗannan 'yan majalisa, kuma sun san dalilin da yasa, sun haɗi dalilin da yasa suka dakatar da su. Don haka su da aka dakatar da su, su ne suka sheƙa suka kai ƙara kotu. To yanzu da majalisa tsakanin speaker da su suke shari'a, ba da gwamnati ba. Ta ga jayen wannan.
A kwanaki kaɗan suka rage wannan gwamnati ta mai daraja gwamna ta cika shekara ɗaya.
Na.
A wani hali ake ciki akan shirye-shiryen bikin cika shekara ɗaya da shigo wannan gwamnati?
To alhamdulillah, ni yanzu ina cikin kwamiti guda biyu. Ina cikin publicity committee, ina cikin mobilization na ƙarƙashin ofishina. Ina members na committee na mobilization. An yi committee, sub committee na mobilization, yadda za a inganta bukin. Kuma publicity ga ni tare da ku, gida biyu kenan. To don haka a mun yi ayyuka wanda ba a zaton mu yi shi. Dan izuwan mai girma gwamna zuwa wannan gwamnati, da ba a samu haziƙin gwamna irin shi ba, ba a samu haziƙin gwamna mai tunani irin shi ba, da ba a samu haziƙin gwamna mai ilimi ba, da inda rididi ne yadda an ka saba tun daga 1999 zuwa 2023 muka aishi mulki, ba irin wannan mulki ba ne. Wannan mulki ne mai tsafta, mai ba kowa haƙƙin shi. Kun san mun isko dambalwa kala-kala, gwamnati an kwashe komi, ba abin da aka ma wannan gwamnati. Wannan gwamnati da muka gada, mun gaji tsiya gare ta, babu wani abin da tabban mai gwamnatin jihar Zamfara wanda za a ce gashi a riƙa shi a tashi sai. Amma alhamdulillah, Allah ya kawo mai hikima, mai basira, mai sani ya kamata. Ku sane ne, kuna nan cikin aikin gwamnati, tun da aikin gwamnati kuke yi, kun sani akwai MGOs waɗanda aka ce ƙungiyoyin masu hulɗa da kansu. Kun san gwamnati masu zaman kansu. Matawalle ya ce wai ya gane leƙen asiri suka yi, ya kore su. Ba wani leƙen asiri ba ne, 'yan kayan da suka kawo ba ni gishiri in baka manda. Suna ba da fasanta 80% ko 70%, ka ba da 30%. Shi ya aza kawai su sa 80% ɗin ya kwashe. Suka ce a'a, ai su gamewa ce. To zuwa wannan gwamnati muka dawo da MGOs. Ku je ku gani duk irin waɗannan makarantu da aka gina, almajiri school, duk irin gudunmuwa da MGOs ke badawa. Ku je irin ma'aikata irin wannan da aka yi yanzu an maishe ta kowace iri ce, SCG, FCD take, tana nan tana ayyuka na gine-gine da sauransu, na gyare-gyaren hospital. To idan in mai girma gwamna ya zo, daga zuwan ku, ranka daɗe, muna ba da wanda aka 30, 80% ko 70%, kawo 30%, sai ɗauko kuɗi a afka. To da haka wannan gwamnati aka samu a cikin kusan an babu albashi, babu pension, babu kai, babu, babu, duk babu. Mun ka isko ba abin da babu, ba abin da an ƙwarai. Amma ba nan yanzu ya dawo da martabar yan ma'aikata da su yan pension Kuma yaranmu da suka yi WAEC, NECO tun daga 2013 up to date ba a biya ba, amma zuwa 2023, zuwa mai girma gwamnati, duk gashi an yi settling, yaranmu sun koma university, wasu kuma za su anshi jaraba su ba su da wannan, sun je makaranta ba su da WAEC, wasu ba su da NECO, wasu ba su da abin nan. To duk irin waɗannan abubuwa an bayi ne shekara aru aru. Sannan su masu pension, ka sani an yi wani lokaci, an yi wani gwamnan wannan jiha bancin kahin mutum, akwai bail out da aka kawo su biyu, ana ba jiha ga bail out 10 10 billion don dai a zo a biya ma'aikata, aka kwashe kuɗi biya ba. Akwai Paris Club, duk dai kuɗaɗe ne over 43 billion naira aka bayar dan ɗaya a yi settling ɗin ma'aikata da settling ɗin matsalar jihohi. To yanzu babu kuɗin, yanzu kuma ita ga gwamnati da an ka gaji wanga a wannan matsanancin abu, kuma yanzu ga gwamnatin nan ta mai girma Dauda Lawal tana shiga tana biyan waɗannan kuɗaɗe, amma bata ci bata sha ba saboda ba ita take ba. Kaga wannan alhamdulillah, kuma in Allah ya so za mu kai ƙarshe.
To ranka da ƙarshe, kana gidan talabijin na jihar Zamfara, a wani irin fatan alheri za a yi da kuma ta ƙoƙartawa ta hannunku ganin cewa wannan gidan talabijin a ko'ina ana gani ne a faɗin Najeriya?
To alhamdulillah, na ji dai daɗi, shi GM naku mai tunani ne, mai sani ya kamata. Kira na dai ga al'umma su yi haƙuri, mu muna tare da gwamnati, za mu ba da shawarwari. Wanda ya zo ya wannan gina ya ce ya ƙare saboda over 1 billion an ka bashi a gina har da kayan da yanzu kuna can cikin ofisosin, amma ga kuna wannan ɗaki kurin. Don haka za mu ba mai girma gwamnati shawara ya zo ya gani da ido, ya ga halin da kuke ciki. Dan kwangilan nan abinda an ka ce ya sau, akwai saura hannun shi ko babu saura? In akwai saura ya kawo, in ba saura mu gwamnati Allah ya so mai girma gwamnati zai ci kyau da ya yadda Allah. Kuma wannan gidan talabijin mun yadda mun aminta, ba gidan talabijin bane na jiha, a gidan talabijin ne na national, international, na ƙasa ne da na kuma na duniya. Tun da digital, don shi GM ɗin ga naku mun san yana da wannan tunani a faɗaɗa shi a rinka ganin ku ga yanar gizo don a tabbatar cewa Zamfara mun shiga cikin tsara na zamani, ba analog ba, mu shiga digital aka ce ba. Analog shine na daure ko wannan na wahala da to yanzu an yi ta analog, kaga talabijin iyakarta ko wata ko hita jiha ba ta yi, to ga ta hita duniya. Da haka kira gare mu, wannan gwamnati ta zo ta wayar da kan jama'a da adalci da duk abin da za a yi wanda za a kawo nasara ga wannan gidan talabijin. Da izinin Allah na baku tabbaci daga wannan shekara zuwa shekara mai zuwa, in Allah so za ku ci gaba da ayyukanku, kuma za mu ba gwamnati shawara cewa a gaggauta yin wannan abu don a san irin shirarwa na alheri da mai girma gwamna ya yi a cikin gidan talabijin, maimakon mu je mu biya wata talabijin in ana cajin mu miliyan 1, muka zo nan muka ba da ƙasa ga miliyan ko 2% ko kuma miliyan 250,000 kwata kenan quarterly, sai mu ga kuma an aiwatar da abin da miliyan 1 ba ta aiwatar ba. Ina godiya ga GM da ku ma'aikata da kun ka inviting ɗina kuma ni zo ni gabatar da wannan shiri. Allah ya saka muku da alheri.
To masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin kowa da kowa, ni dan uwanku Abdulkarim Umar nake cewa mu haɗu a wani
Dauda Lawal Dare sai kai.
Hajiya Huriya sha mamaki.
Dauda.